Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiya ta a cikin wannan tasha tawa da nake wayar da kan mutane akan abubuwan da suka shafi muhalli, sinadarai da kuma tasirin su sinadaran ga muhalli da kuma rayuwar bil'adama. A yau mun zo za mu nuna muku wani babban al'amari, shi ƙarfen idan an kwashe shi daga cikin muhallin, yaya za a yi da shi? To yau Allah ya kamu wani babban guri wanda ake sarrafa wannan ƙarfe domin ya bada wasu abubuwan kuma masu amfani. Wato a taƙaice wannan yana nuna yadda ake recycling na ƙarfe. Wannan guri da muka zo kuwa shine wani guri da ake kira da gidan ƙarfe Fanisau, su domin su samar muku da abubuwa da kuke amfani da su a gidajenku da kuma ma'aikatunku. Daga cikin abin da za mu fara tattauna a kai shine yaya suke yi da wannan ƙarfe, me kuma suke juya shi ya zama. Abin da suke yi shine a turance ake kira da melting point. Yanzu muna da babban baƙonmu wanda zai muku bayani. Kamar yadda kuke gani, duka waɗannan ƙarfunan ne waɗanda aka ɗauko wanda za a yi wannan aiki da su. To
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai wannan aiki idan za mu fara shi, muna sayo ƙarfe cast. Mu zo mu tara shi. Idan muka tara shi, sannan za mu zo mu sayo bakin mai. In man taya. Wanda taya ce ake melting ɗinta, ita ma ke fitar da mai a jikinta.
Na'am na'am.
Wannan shine makamashin namu. Idan muka zo da farko, wannan karfen za a farfasa shi. A farfasa shi guntu guntu, sannan a zo a auna shi. Idan aka auna shi, aka nemi adadin da ake buƙata, sannan sai a yi lodi a cikin tukunya. In aka zuba a tukunya, sannan mu tada inji. Sannan aka tada inji, sai a wannan makamashin bakin man nan na injin taya shi ake fara saki tukuna. Sannan sai a saki iska. Ana sakin iska, duk yanda ya samu minti 15 a juya, ko minti duk yanda ya awa 1 da minti kaman 10 ko da minti 20, ya narke, ya zama kaman kunun aya.
Na'am na'am. Ƙarfe.
Ƙarfe. Kayan da ka san kunun aya tsurru aka za a ɗebe shi.
Duk ƙarfin ƙarfe da ake gani.
Ƙarfin ƙarfe da kake gani. Za a ɗebe kaman kunun aya. Sai a sa ƙananan tukwane ana ɗiba a cikin babbar.
To kaga mu a nan shine muke cewa yayi reaching melting point.
Yawwa. To sannan sai a dinga ɗibansa duk design ɗin da aka buga a cikin ƙasa. Da an je sai a ɗura shi a ciki. Dan ɗorawan ƙarfe idan ya yi round ya kewaya, duk design da ka buga zai baka shi a ciki.
Eh, kamar moli kenan.
Kamar moli. Duk molin da aka ɗura ta cikinsa, to duk design ɗin da aka zuba aka fitar a ciki, fitar design ɗin zai fitar maka.
Masha Allah.
Idan minin plate aka buga, shi zai fitar maka. Idan farfela aka zuba, ita za ta fitar maka. Idan wili aka buga, shi zai fitar maka. Da sauran wasu ayyuka, giyoyi dai haka na mota, na injina, duk wasu abubuwa dai haka wanda suke ake buƙatar a yi su, idan aka zuba shi zai fitar maka da wani design ɗin.
Na'am, masha Allah.
Sannan sai a kai shi kuma gurin tona, a je a huda ƙofar noti da ƙofar da za a fitar da ita, dai abubuwa dai sosai da a fitar da su ko ina abin da ake so. A yayyanka shi yanda ake so, ya baka da da kake so.
Masha Allah.
To alhamdulillah, ka ji abubuwan da muke a nan gurin.
To alhamdulillah. To wannan yana nuna cewa kenan kuna ma taimakon al'umma maimakon sai sun sai mai tsada daga waje.
Haka yake, da sai kan sa daga waje. Kaga mu za mu zuba shi a nan gida kuma a samu sauƙin fito da shi daga nesa.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kafin na nesa ya zo maka, na gida ya baka amfani.
Wannan yayi maka abin da kake buƙata. Masha Allah, masha Allah.
Kuma ya ka samu sauƙi fiye da na wajen.
Waje, gaskiya ne.
Kuma aikin da zai baka da yawa, mafi yawancinsa na nan gidan ya mafi na wajen ma ba da quality.
Na'am, masha Allah.
Ko masu amfani da minin plate, wasu sun fi son su yi amfani da namu na nan gida. Ya fa quality akan na waje.
Na'am, na'am.
Alhamdulillah, ka ji abubuwan da muke fitar da su a nan.
Masha Allah. To masu kallo, kamar yadda kuka ji, kun ji bayanai akan melting point da yadda ake yin sa a aikace, sannan kuma da irin taimakon da mutanen nan suke yi wajen kwashe mana ƙarfe daga environment, sannan su sama muku abubuwan da ba za ku iya siya daga ƙasashen waje ba. Yanzu za mu je za su nuna mana segment by segment na yanda abubuwan duk da ya bayani, ya ake fara su, ya kuma aka samar da su, sannan ku ga sample na abubuwan da suke samarwa. Ga masu neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su idan suka ba da contact ɗinsu da za ku neme su. Assalamu alaikum.